بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai wadda suka shafi addinin musulunci. A yau ma insha Allahu rabbi kuna tare da mu akan fassarar mafarki na ɗaya daga cikin mafarkai wadda suke da fassara ta mamaki ƙwarai, wanda da yawa daga cikin mutane suna gama kaman wannan mafarkin bai da fassara. So kuma shi ma dai yana da tasa fassara cikin ikon Allah. Ma'ana fassarar mafarkin tofar da yawu. Idan har mutum ya yi mafarki ya kwanta bacci sai mafarki gashi dan yana tofar da yawu, to menene mafarkin tofar da yawu yake nufi? Malamai suka ce idan mutum ya tofa amma tufarsa ta ɓaci, to idan har mutum ya tofar da yawu sai ya ga tufafinsa ya ɓaci, ma'ana a wajen tofar da yawun ya tufafinsa ya taɓa yawun ko yawun ya taɓa tufafinsa, so menene fassarar wannan mafarki? Wannan mafarki idan har mutum ya yi shi, malamai suka ce mafarki ne wadda yake nuni zuwa ga shi wannan mai mafarki zai faɗi wata magana wadda magana za ta je ta dawo ta zama masa ƙalubale tsakaninsa da jama'a, ko kuma zai yi magana amma maganar kuma za ta haɗa faɗa tsakaninsa da wasu. Don haka mafarkin ana nuna masa ya zama mai yawan kiyaye bakinsa, ya zama kuma mai yawan sa lura kan abin da zai dinga faɗa na magana, saboda wato ana nuna maganarsa za ta ja masa matsala, za ta ja alaƙarsa ta ɓaci tsakaninsa da mutane. Don haka mafarki da wadda ake nuna ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Wannan magana malamai suka ce za ta ja ta ɓata alaƙarsa tsakaninsa da mutane, wato ana nuna masa ya iya bakin ƙoƙari ya zama ya san me zai dinga faɗa, saboda wannan abu ya zama masa darasi a cikin rayuwarsa. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi tofar da yawu sai kuma ya ga yawun ya faɗi a jikin tufafinsa, to mafarkin yana nuni zuwa ga wato wani wata zai faɗi wata magana da za ta ja masa laifi ko za ta zama masa wani abin damuwa, ma'ana maganar dai za ta zama za ta haifar da wata matsala wadda matsalar ba za ta yi masa daɗi ba. Don haka ana nuna masa ya yi iya bakin ƙoƙari ya sa lura kan abin da zai dinga faɗa. Wannan shine abin da ake nuna masa. Ma'ana dai in har mutum ya tofar da yawu a mafarki ya ga yawun ya taɓa tufafinsa, ana nuna masa zai yi wata magana da za ta ja ya yi nadama, zai shiga wani al'amari ko zai furta wani abu ko zai shiga cikin wata magana wadda dai magana tasu shi kuma za ta yi ƙauri, za ta yi ƙarfi, za ta ja wata matsala. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya zama ya yi ta kula da abin da ya kamata ya ba da kula a cikin rayuwarsa. Sannan malamai suka ce gaba ta biyu, idan ya tofa ne kamar yana ƙoƙarin fitar da wani abu daga bakinsa, to malamai suka ce duk wanda ya ga ya tofar da yawu a mafarki sai kuma a mafarki kamar irin kaki ya yi ko yawu ne ya dame shi a bakinsa sai ya zubar, to malamai suka ce wannan mafarkin kuma yana nuni zuwa ga wata damuwa da yake fama da ita, Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa ta, wata matsala da yake fama da ita Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ta zo ƙarshe. Sannan kuma idan da wani yanayi da yake fuskanta ko wani kunci na rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa wannan kuncin ya kauce. Sannan inda wata magana da ake ta yaɗawa a kansa, ana kai kawo ko ana ta yuyuyu a kan wani abu, to ma'ana dai ana ta ɗaga murya, ana ta maganganu a tsakanin mutane akan wani abu, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga cewa wannan magana insha Allahu rabbi za ta zama ta taƙaita ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala zai hutar da shi, zai gyara masa da abubuwan da ya zama ya ishe shi, duk wata matsala insha Allahu rabbi.
Zai zama ya samu sauƙinta in Allah ya yarda. Sannan malamai suka ce gaba ta uku, idan ya tofa wa mutum ko wani abu akan ku, ya tofa wa mutum yawun ko ya tofa yawun akan wani abu mai muhimmanci, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga cewa zai yi magana akan wani, wadda maganar kuma zai yi ta kuma za ta koma kunnen wannan wanda ya yi magana a kansa, kuma maganar da zai faɗa ɗin ba magana ce mai kyau ba, wato zai yi wata magana marar daɗi akan wani, kuma maganar za ta tafi za ta koma kunnen wancan ɗin. Don haka magana ce da ake nuna za ta je ta shiga tsakaninsa da wani. Don haka wannan mafarki ana nuna masa sai ya iya bakin ƙoƙari ya yi ta addu'a ya kuma mai da hankali domin kada ya bar abin da zai je ya taɓa kimarsa ko ya taɓa mutuncinsa a cikin lamarin rayuwa. Don haka wannan mafarki mafarki ne wadda yake nuna zuwa ga mutum, yana yake nuni zuwa ga mutum ya san harshensa, ya san me zai faɗa, ya san menene zai ja masa nasara, ya san menene zai ja masa matsala a tsakanin zamantakewarsa da mutane. Don haka wannan mafarki shine abin da yake nufi. Abin da za mu faɗa kenan insha Allahu rabbi. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya yafe mana. Kada ku manta ku mana comment da sallallahu alaihi wa sallama idan kun kai ƙarshen wannan bidiyo. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.